Tuni dai aka yi hasashen cewa akalla 'yan Najeriya miliyan 25 na iya fuskantar matsananciyar yunwa tsakanin watan Yuni zuwa Agusta na shekara ta 2023, matuƙar ba a ɗauki matakan gaugawa domin magance matsalar ba. Da dama jama'a na ganin cewa tsadar man fetur ce ummul haba'isin tsadar abincin da ake fama da ita a Najeriya, lamarin da zai jefa al'umma da dama cikin matsananciyar yunwa. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nakalto wani bincike na abinci mai gina jiki a ƙarƙashin jagorancin gwamnati da Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana mai nuni da cewa an yi hasashen alƙalumman suna ƙaruwa daga sama da mutane miliyan 17 da ke fuskantar barazanar ƙarancin abinci yanzu haka a Najeriya. A cikin wannan adadin kuwa, mutane miliyan 3 suna jihohin Adamawa da Borno da Yobe ne. Kuma an kiyasta adadin a waɗannan jihohi uku zai haura miliyan 4.400 a lokacin rani idan ba a ɗauki matakin gaugawa ba. Rahoton ya kuma bayyana yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto, a matsayin inda ake fama da matsalar ƙarancin abinci da rashin abinci mai gina jiki. Yanzu haka dai an ce kimanin mutane miliyan 2.900 ke fama da matsalar ƙarancin abinci a yankin, kuma ba tare da ɗaukar matakin gaugawa ba, yayin da ake hasashen adadin zai ƙaru zuwa miliyan 4.300 a lokacin rani. Rahoton ya gano cewa bala'o'in da ke ci gaba da faruwa kamar sauyin yanayi da hauhawar farashin kayayyaki da na kayan abinci a matsayin wasu daga cikin abubuwan da ke haifar da wannan matsala. Jami'an hulɗa da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Matthias Schmale, cewa yi halin da ake fama da shi na samar da abinci mai gina jiki a faɗin Najeriya yana da matuƙar damuwa. Mr. Matthias ya ce ya ziyarci cibiyoyin tabbatar da abinci mai gina jiki cike da yara waɗanda ke fafutukar ci gaba da rayuwa. Don haka dole ne a tabbatar da cewa sun samu tallafin ceton da suke buƙata. A shekarar da ta gabata, Hukumar Abinci da Aikin Noma tare da haɗin gwiwar Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a wani rahoto na haɗin gwiwa ta ce matsalar ƙarancin abinci ta ƙara tsananta a Najeriya da wasu ƙasashe 18. Sannan Najeriya tana cikin jerin ƙasashe 10 da ke fama da yunwa a duniya. Sai dai za a iya danganta matsalar da rashin kula da noma, domin a halin yanzu irin aikin noman da muke yi ba zai iya ciyar da ɗimbin al'ummar mu ba. Gashi yawancin manoman mu har yanzu ba su yin noman rani, kuma har yanzu suna amfani da tsofaffin kayan aikin gona ne. Wata babbar matsalar kuma ita ce yadda wasu daga cikin manoman da muke da su yanzu haka suke jin tsoron zuwa gonakinsu saboda rashin tsaro. Jihohi uku da aka ambata a cikin rahoton sun fi muni a yankin arewa, inda rashin tsaro ya kamari. Misali, a jihar Borno kusan manoma 67 ne aka kashe a lokacin da 'yan ta'addan Boko Haram suka mamaye gonakinsu da ke ƙauyen Zabarmari a ƙaramar hukumar Jere a shekara ta 2020. A wasu yankunan arewa ta tsakiya kamar Benue da Plateau kuma irin wannan matsalar ta faru, domin manoma sun sha faɗa da makiyaya da 'yan bindiga a lokuta daban-daban, inda aka kashe wasu daga cikinsu, yayin da wasu yankuna kamar jihar Zamfara kuma 'yan bindiga ke tilastawa mutane biyan haraji domin su sami 'yancinsu. Bayan haka an samu ambaliyar ruwa a kusan jihohi 34 na tarayyar Najeriya a bara, wadda ta kasance mafi muni a cikin sama da shekaru 10, lamarin da ya barnata gidaje da makarantu da shaguna da dubban filaye da gonaki, kuma hakan ya haifar da ƙarancin abinci a ƙasar nan. Akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta yin wani abu game da wannan yunwa da ake hasashe, kuma matakin farko shine a magance matsalar rashin tsaro. Ya kamata jami'an tsaro su kasance suna da isassun kayan aiki da ƙwarin gwiwa domin fuskantar masu aikata laifuffuka a cikin al'umma. Yana da kyau gwamnati ta samar da yanayin da zai sa kamfanoni su ci gaba, ta kuma ba manoma ƙwarin gwiwa, domin muna da isasshen filin noman abincin da muke buƙata, matuƙar za a iya tabbatar da isasshen tsaro. Akwai kuma buƙatar su ma manoman su rungumi noman zamani, domin akwai fasahohin zamanin da suka hada da fasahar ƙere-ƙere ta yadda za a iya samar da ingantaccen amfanin gona mai yawan gaske har a fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Amma duk wannan yana buƙatar samar da isassun madatsun ruwa da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar kamfanoni masu zaman kansu. Manyan ƙungiyoyi da hukumomin ba da tallafi ko kamfanoni za su iya taimakawa wajen rage yunwa a Najeriya, musamman ta fuskar samawa matasa guraben aikin yi. Wani kiyasin masu hasashe ya nuna cewa yawan marasa aikin yi a Najeriya ya haura kashi 33 cikin 100, kuma kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana, akwai buƙatar tallafi ga iyalai masu rauni a faɗin Najeriya a yau ɗin nan, ba wai sai gobe.